Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon GMT da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Wani hari da ake zaton na masu ikirarin jihadi ne a ƙasar Mali ya yi sanadin kashe mutane akalla 20 a tsakiyar ƙasar. 'Yan sandan Kenya kuwa sun sanar da kama sama da mutane 270 ne da ake zargi da aikata laifuka yayin zanga-zangar adawa da ƙarin haraji. Sabon Firaministan Haiti ya sha alwashin tabbatar da doka da oda a ƙasar ta yankin Karibiya da 'yan daba suka mamaye. Yau aka yi jana'izan wakilin RFI Hausa na Abuja, Muhammad Kabir Yusuf, wanda ya rasu daren jiya a Kano yana da shekaru akalla 60. To ga labaran bi da bi. Kamar yadda kuka ji a kanan labaran, an gudanar da jana'izar wakilin sashen Hausa na Radio France International a Abuja, wato Kabir Yusuf, wanda ya rasu cikin daren jiya a birnin Kano. Marigayi Kabiru Yusuf ya rasu ne sakamakon gajeriyar jinya, kamar dai yadda za a ji a ƙarin bayani na wakilinmu da ke Kano, Abubakar Isa Ɗandago.
Shekarar mu 32, wala ba abin da zan ce masa, ya kula da mu, ya kula da zumuncin Allah da marayu da suke na kansa.
Hajiya Laila kenan, uwar gidan marigayi Kabiru Yusuf da Allah ya wa rasuwa a daren ranar Talata bayan wata gajeriyar jiya.
Wallahi ba abin da zan ce masa sai dai Allah ya masa gafara. Abin da iya mana Allah ya masa dan annabi. Annabi ya karɓe shi dan aljanna ne, wallahi shahada yayi. Allah ya ji kansa.
Marigayin dai ya rasu ne jim kaɗan da dawowarsa daga aikin haji, kuma sai da ya raba daren ranar Talata yana ganawa da iyalansa. Abdullahi Kabiru guda ne daga cikin 'ya'yan marigayin.
Gaskiya abin da ya tana shi sai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buɗar bakinsa kawai yana son annabi. Buɗar bakinsa shekaran jiya jiyan nan yake magana ya fi son ya mutu a Saudiya. Har yake mana wa'azi akan bashi. Yake cewa bashi ba ƙaramin bala'in abu ba ne, ce cin mutum yake a cikin kabarinsa.
Yan uwa da dangi da kuma abokan marigayi Kabiru Yusuf dai sun kaɗu matuƙa da labarin rasuwar tasa. Alhaji Abdulkadir Ibrahim Galadima shine babban amini gare shi.
Alhaji Kabiru sai dai a faɗi bayanin hali, amma ba mai iya faɗa halinsa 100% na kirki, saboda kirkinsa ba shi da iyaka. Hatta wannan masallaci da kake gani, shi ya kafa harshashin gininsa, har aka gama gininsa aka yi rufi aka kai liman, duk shi ya yi.
Ana dai ci gaba da karɓar ta'aziyya a gidan marigayi Kabiru Yusuf da ke unguwar Kabuga Jambulo. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
To da fatan Allah ya gafarta masa. To wani hari da ake kyautata zaton masu ikirarin jihadi ne suka kai wani ƙauye da ke tsakiyar ƙasar Mali yayin sanadiyar mutuwar fararen hula 20, kamar da wasu hukumomin yankin biyu suka tabbatar. Kamis Sale na ɗauke da ci gaban labarin.
Majiyoyin da suka nemi a sakaye sunansu sun tabbatar da mutuwar mutane 20, sannan suka ce yadda lamuran tsaro suka taɓarɓare a yankin ya hana jami'an tsaro kai ɗauki. Wani jagoran matasan yankin shi ma da ya nemi a sakaye sunansa ya ce tun a farkon daren ranar Litinin ɗin da ta gabata ne maharan suka kai farmakin, inda suka kwashe tsawon sa'o'i 3 a cikin garin. Ya ce sama da mutane 20, yawancinsu matasa ne aka kashe a harin, sannan kuma aka yanke musu harsuna. Tun bayan ƙwace mulkin da sojoji suka yi a ƙasar a shekarar 2020, hukumomi ke jin tsoron fitowa fili su sanar da labarin har-haren ta'addancin da ake kaiwa ƙasar da ke yammacin Afirka. Ƙasar Mali dai na fama da matsalolin tsaro na ƙungiyar Alƙa'ida da kuma IS tun a shekarar 2012, inda ya bazu zuwa ƙasashen Burkina Faso da Nijar da ke maƙwabtaka da ita.
Gwamnatin mulkin soji a jamhuriyar Nijar kuwa ta soke iko da sarakunan gargajiya ke da shi na bayar da kyauta ko kuma sayar da filayen noma da gine-gine a duk faɗin ƙasar. A cikin wani ƙuduri da shugaban mulkin sojin Janar Abdurrahman Tchiani ya sanya wa hannu, an buƙaci shugabannin al'umma da ma'aikatan gwamnati su dakatar da bayar da takardun shaidar mallakar filaye har sai an kammala aikin samar da wata sabuwar doka. Sani Sallau, masani kan tsari da ke ake baiwa yankuna cin gashin kai, ya yi tsokaci game da matakin.
Ana samun ɓanna, ana salwanta dukiya ta gwamnati. Na san shi yasa aka yi ko hili ana iya samun shi a nan ƙasar Nijar, ana iya samun shi ta ga hanyar gado. Kuma ka san suna sa hannu a saman gado inda ana iya ba da shaida. Ko sarki iya sa hannu don ya jaddada.
Wannan hili na wane ne ba na wane ba, don a kiyaye ma ruɗani. Wannan aikin shi ba a hana shi ba. Kuma aiki ne wanda hukumomi ma na bariki suke yi tunda suna iya ba da titre foncier. Titre foncier shi ma iya kau da ruɗani na cewa wannan hili na wane ne. Kenan kaga ba a iya amshe shi a mutum zaran ba a tambayi izinin mutum ba, zaran kuma ba a hidda ma mutum ba a saman hakkin shi.
Sadi Sallau daga Jamhuriyar Nijar. To, ma'aikatar shari'a a Faransa ta buɗe tuhumar zargin cin hanci da rashawa da almubazzaranci kan shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby da iyalan gidan tsohon shugaban ƙasar Idris Deby Itno. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ana dai zargin shugaban ƙasar da wasu kusoshin gwamnati da wadaƙa da kuɗi ta hanyar sayan kadarori a duniya da kuma kayan sawa na alfarma. Zarge-zargen sun haɗar da tuhumar shugaban da siyan wasu riguna na alfarma guda 57 da kuɗinsu ya fara daga euro 9,000 zuwa euro 13,000, sai wasu rigunan na daban guda 100 da kuɗinsu ya tashi kan euro 800 kowacce. Akwai kuma ƙarin wasu rigunan ruwa na kariya guda tara da kuɗinsu ya kai euro 7,500 kowaccensu. Bayanai sun ce an buɗe fara tuhumar ne tun watan Janairun da ya gabata. Sai dai da yake mayar da martani, shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby ya ce wannan ba wani abu ba ne illa kutun gwila ta siyasa, kuma babu wata hujja game da hakan. Shugaban ya kuma zargi tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta musamman kuma ƙaramin ministan cikin gida Abubakar Manani da kitsa kanzan kuregen. A ƙarshe shugaban ya ce babu ƙanshin gaskiya kan sayan waɗannan riguna na alfarma da mallakar gidaje da filaye. Idan kuma akwai wanda ya taɓa ganin sa da irin waɗannan riguna, ya gabatar da shaida.
An gaida Rukayya Abba Kabara. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya ce ya sanya dokar ta ɓaci kan haƙo mai a wani yunƙuri na ƙara yawan ɗanyen man da ƙasar ke haƙowa tare da bunƙasa tattalin arzikinta. Shugaban kamfanin Mele Kyari ya bayyana hakan jiya Talata a wani jawabi da ya gabatar yayin buɗe taron makon mai da iskar gas a Najeriya karo na 23 Abuja. Yana mai cewa wato bincike da aka gudanar kafin ɗaukar matakin ya nuna cewa ƙasar za ta iya samar da gangar ɗanyen mai miliyan 2 cikin sauƙi a kowace rana. To me hakan ke nufi, da ma akwai wata matsala ne? Ga Injiniya Haruna Yusuf Uban wato Doman Rogo.
Ka dubi farkon magana shine cewa ita hukumar OPEC ta duniya gaba ɗaya ta ba mu damar mu haƙi mai ganga miliyan 2. Amma in ka dubi tintini abin da muke haƙa bai kai ma miliyan 1.5 ba. Wannan ya sa muna rage wa kanmu kuɗin shiga. To kuma a na imani ya yi duk iya ƙoƙarinsa ya ga yadda za a yi a ga cewa an ci wani abu ya gagara. To shi yasa ya nemi ya ƙaddamar da wannan ta kwana saboda a samu a cika wannan alƙawari. Eh to, abin da yake faruwa shine cewa ina tunatarwa ne kuma ina nuna sabuwar ɗamara da zai ɗaura da shi da waɗanda suka cancanta. Misali, kaga ai ɗaya daga cikin dalilan da ya yi bayani shine cewa tsofaffin kayayyakin aiki. Sannan na biyu kuma cewa abokan hulɗarsa da suke na wannan harkar business ɗin akwai sakaci da yawa a wurin.
To, hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon kamuwa da cutar kolera ya kai 63 cikin sama da mutane 2,200 da ake kyautata zaton sun harbu da cutar ta amai da gudawa a sassan ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Kuna iya sauke manhajar Pure Radio domin ci gaba da sauraronmu. Rundunar 'yan sandan Kenya ta ce ta kama sama da mutane 270 da ke fakewa da zanga-zangar nuna buƙatar shugaban ƙasar William Ruto ya sauka suna aikata manyan laifuka. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ci gaban labarin.
A wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X, hukumar da ke bincike kan laifukan da suka shafi ta'addanci a Kenya ta DCI ta ce tuni aka kama waɗanda ake zargi da aikata waɗannan laifuka. Hukumar ta kuma ce daga cikin mutanen 204 ta kama su ne a Nairobi, yayin da ta kama sauran 68 a sassan ƙasar. DCI ta ƙara da cewa za ta yi amfani da bidiyon da kamarar tsaro ta CCTV ta ɗauka da kuma irin waɗanda ɗaiɗaikun mutane suka ɗauka da wayoyinsu tare da wallafawa a shafukan sada zumunta wajen kama waɗanda aka gani suna ɓarnata dukiyar 'yan ƙasa. Masu zanga-zangar a sassa daban-daban na ƙasar sun bayyana cewa ɓata gari sun shiga cikinsu inda suke lalatawa tare da sace dukiyoyin al'umma da na gwamnati. Sabuwar zanga-zangar da 'yan ƙasar suka fara gudanarwa a jiya Talata ta lumana ce, sai dai daga baya aka fara samun arangama tsakanin 'yan sandan Kenyar da matasan.
Shugaban ƙasar Saliyo Julius Maada Bio Ya sanya hannu kan dokar haramta aurar da ƙananan yara a ƙasar da ke da al'adar aurar da 'yan mata tun kafin su cika shekaru 18. Da yake tabbatar da matakin yayin wani taron ƙungiyoyin mata da 'yan mata da shugabannin ƙasashe, wato matan shugabannin ƙasashen Afirka da suka hallara a Freetown, babban birnin Saliyo. Shugaba Maada Bio ya ce lokaci ya yi da mata da 'yan mata za su samu 'yancinsu. Majalisar Dokokin Ƙasar Saliyo ta amince da dokar haramta auren 'yan mata masu ƙasa da shekaru 18 a ƙasar, wanda ta tanadi hukuncin ɗaurin aƙalla shekaru 15 a gidan yari ko kuma tarar sama da dala 2,000. Yau aka yi bikin rantsar da sabuwar gwamnatin haɗin kai a Afirka ta Kudu ƙarƙashin jagorancin shugaba Cyril Ramaphosa, wanda aka watsa kai tsaye ta gidan talabijin a birnin Cape Town bayan shafe makonni ana ƙoƙarin wato haɗin gwiwa. Gabanin wato ministoci 32 da ke cikin majalisar ministocin, Paul Mashatile, wanda aka sake nadawa matakin shugaban, wato mataimakin shugaban ƙasa, shine ya fara rantsuwar kama aikin. A ranar Ladin da ta gabata ne Ramaphosa mai shekaru 71 ya ƙaddamar da gwamnatinsa ta haɗaka da ake sa ran zai haɗa da shugaban wato shugaban tsohuwar jam'iyyar adawa, inda aka samu ƙarin ma'aikatu zuwa 32 daga 30. Akwai kuma mataimakan ministoci 43. To, Prime Minister Haiti Garry wato Conille ya kai ziyarar farko Amurka, inda ya samu ganawa da Antony Blinken da wasu manyan jami'ai na gwamnatin Amurka da nufin samo tallafi da ya dace don kawo ƙarshen tashin hankali da Haiti ke fuskanta. Ga dai abin da ya shaida wa RFI a tattaunawar da ya yi da sashin Faransanci.
Je pense qu'il y a trois considérations. La première, c'est que
Ina mai tsammanin akwai abubuwa guda uku. Na farko, ɓangaren tsaro ba wai al'amari da ya shafi 'yan sanda ba ne, martani ne da ya dace a samu haɗin gwiwa na gaske. Samun nasara da kuma ɗorewar wannan aiki ba zai iya tabbata ba har sai an samu sasanta al'umma da 'yan sanda. Idan muka waiwayi ƙoƙarin da muke yi, tunaninmu da hasashenmu na kan hanya. Ya zama wajibi mu ƙarfafa rundunar 'yan sanda. Ƙoƙarin da rundunar haɗin gwiwa ke kawo mana shine na ƙara samun ƙwarin gwiwa a wannan aiki da kuma ƙara yawan ma'aikatanmu. Mun samar da sabbin 'yan sanda 455 da suka yi nasara a jarabawa da kuma wasu a ƙarƙashin runduna ta musamman. Za mu ci gaba da haka tsawon lokaci. Ba za mu iya cewa an zo ƙarshe a wannan haɗin gwiwa a sha'anin tsaro ba. Abu ne da za mu iya cewa tallafi ne da ya dace kuma takaitacce cikin lokaci. Muna sa rai. Yana kuma ba mu dama na samun hanyoyin ƙarfafa ayyukanmu.
Qu'il nous faut pour renforcer nos propres capacités.
Kalaman Prime Minister Haiti. To, a Faransa, yayin da jami'u ke karkare wato tattaunawar haɗin gwiwa da yaƙin neman zaɓe gabanin zagaye biyu na zaɓen majalisar dokoki ranar Asabar mai zuwa, inda ake ƙoƙarin hana jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta RN da ta samu gagarumin rinjaye a zagaye ɗaya na da samun nasara. Kafafen yada labaran Faransa sun ruwaito cewa shugaba Emmanuel Macron ya kawar da duk wani batu na gwamnatin haɗaka da jam'iyyar France Insoumise mai ra'ayin riƙau. Yanzu haka 'yan takara 218 ne suka janye zaɓen wato daga zaɓen da ke tafe domin baiwa waɗanda suka fi farin jini a tsakanin masu tsatsauran ra'ayi da masu sakasaki damar samun isassun kuri'u da za su kayar da jam'iyyar NL ta Marine Le Pen mai tsatsauran ra'ayi.